مثل رسول الله لم يهد مجمع، وآله خلق الله أعدى لخلقه، من الناس أسخى بل من الناس أشجع، ويقدم للآلين يمسك ناله، ويقطع لمن وللسوء يرقى، أشد حياء ويأتي لمن دعا، ويغضب للمولى إلى الحق يرجع، ولم يتورع عن حلال ولو على، ولم تلقي في غالب الوقت يشبع، ويركب أحيانا جوادا ومرة حمارا، وإلى الراجلا يتقلع، وذلك بالملبوس والطيب فائع، لذلك أقواما والأصوات ترفع، ويبدو أحيانا يولي مرة، وما هم قد فالشان أرفع، وما المسكين يدعو جميعهم، وبالله مولى الخلق ذا الخلق يجمع، وأكرمه المولى جل كرامته، وقصصه من للخلائق ينفع، عليه صلاة الله ما ذر شارق، وكانت حمامات على الحسن ترجع، وما رد المدار عن ذات الذي يزرب أمداهم ويسدو ويسجع، وآل وأصحاب مدى قول شيخ، أبرق بدنا والمرابي يلمع.
إلى محمد الماهي
إليه توجهي وسيان إني ماله ومنجسي.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله da wannan safiya ta talata 10 ga watan Rabiul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ce daidai da 27 ga watan 10 na miladiya 2020, cikin wannan jilsa da muke mai suna Taskar Mauludi a wannan zawiya da take unguwar Tudun Wada a cikin karamar hukumar Nasarawa da ke birnin Kano. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi wanda ya sa ƙaramar riga amma babban littafi ne, shine littafin Hayatul Islam. Muna cikin tattaunawa akan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dama makasudin maulidi kenan. Muna farin ciki da duk waɗanda suke tarawa a irin wannan lokaci a duk inda suke a duniya, da waɗanda waɗannan saƙonni za su je musu ta dandalai mabambanta na isar da saƙon manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Dangane da masu tarawa akan manhaja ta Facebook, sukan iya bincike ko su sacin na zawiyar Malam Aminu Mai Diwani Tudun Wada, ko shafi na Kabiru Sunusi, ko shafi na Awwalu Diwani Diwani, ko shafi na Zuladeni Yusuf, ko shafi na Umar Abdullahi.
Yan uwa, komai na manzan Allah daban yake, kuma don haka aka halicci al'umma, aka umarce su su yi duba, su yi nazari, su yi koyi da Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yau za mu tashi akan kaɗan a cikin kaɗan daga fasahar manzan Allah, wanda dama yana daga cikin abin da yake wato wajibi a cikin haƙƙin annabawa, a zaɓi wanda yake mai hankali, a zaɓi wanda yake mai azanci, mai fasaha. To ballantana wanda ya zo a ƙarshen zamani, shine manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, shine shugaban masu fasaha a cikin yaren Larabci, kuma shi Balarabe ne, shi kansa yaren Larabcin fasihin yare ne. Shine abin da malam ya kawo a siga ta tambaya, kamar ka tambayi malam ko mun tambaye shi cewar ka ambata mana wani abu kaɗan daga cikin fasahar harshen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi fasahar halittar Allah, shine kana sallallahu alaihi wasallama a fasahar khalqin lahi. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mafi fasaha a cikin halittar Allah. Wa azabahum kalaman, kuma ya fi su daɗin zance. Manzo Allah ya fi da halittar Allah daɗin zance sallallahu alaihi wasallam. Hatta kana kalamuhu ya'khudhul quluba, har zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana kama zukata. Shi yasa yana daga cikin wato sharrin kafirai, musamman kafirai na Qurayshawa, saboda sun san illar iya magana. Domin duk mutumin da baya son ka yaɗa manufarka, to ya toshe ma inda zaka ce wani abu. Shi yasa idan ka duba ko a siyasar duniya, duk mutanen da suka fi ku yin bayani da iya magana to za su fi ku jama'a. Saboda shi harshe ɗin nan wata ala ce wacce take nuna waye ɗan adam. Su Larabawa suna da wata kalma cewa takallam tu'raf, ka yi magana sai a san ka. Yanzu nan wanda bai san ka ba, da ya ji harshenka da lahajarka sai ya san ka. In ma sallama ma din ne, ta nan zai sallama ma. Shi yasa kafirai suka yi wata dabara, suka gaya wa magoya bayansu, la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibun. Kada ku kuskura ku saurari wannan alqur'ani. Idan ma ana karanta wannan alqur'ani, ku je ku tada hauragiya a gurin. Idan kuka tada hauragiya, kar a ji. In dai ba a ji ba, buƙata ta biya. Amma in dai za a ji, to zancen manzan Allah yana kama zuciya. Ashe a nan idan muka yi wani duba na musamman, duk lokacin da muka samu hanyoyin isar da saƙon manzan Allah, ai mu riba ta tabbata, ai mu ruwa ta sha. Ai shi yasa kuka ga muna ta murna a cikin waɗannan dandalai. Ai waɗannan dandalai ai namu ne, ai dan mu aka yi su. Yawa, idan mutum zai hau ta rubuce rubucen babu gaira babu dalili, ko abubuwan da babu gaira babu dalili, mu muna da na gaira da dalili, shine faɗin Alkur'ani da hadisan manzan Allah da halayyar Sayyidina Rasulullahi. Babu wanda ya sai tare ka a yanzu, kuma abin daga Allah. Zalika fadlullahi yuti man yasha wallahu dhul fadl azim. Jiya ina dubawa sai na ga wani RFI ɗin nan, a RFI wato gidan rediyon nan na ji na France ne. Sai na kawai su ma wai labaran nasu ma su ma sun dora a nan. Dandalan talabijin na duniya duk sun dora kan irin wannan harka ta social media. To su ma da suka kure karatuttukansu da nazarinsu akan iya isar da sako, an dawo an tafi da su akan manhaji ɗaya. To aka ga mu sai mu ƙara sauri, mun ci ba hamayya kenan. Wallahi mun ci ba hamayya, alaga wata mala. Saboda haka mun gode wa Allah. So yau magana ake ta fasahar manzan Allah, maganarsa, domin da ita ake isar da sako. Saboda haka ya Rasulullahi, ara mana daga cikin fasahar nan taka, sirrin fasaha ka ta hullu lisanin dahara la atalaila ju, inji Shehu Ibrahim. Yana tsiran Allah da amincin Allah su tabbata ga manzan Allah, albarkacin salatin Annabi, wato ya zamana salatin ya warware kwaɗan harshe na, in dinga tafiya bana inda inda, bana in ina, ta hullu lisanin dahara la atalaila ju. Saboda haka yake cewa hatta kana kalamuhu ya khuzul quluba, har zancen manzo Allah yana kama zuciya. Wa kana yaqulu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana faɗa da kansa, ya ce ana afsahul arabi, ni ne mafi fasaha a Larabawa kaf.
Tunda aka yi Laraba ba taɓa mai fasaha iri na ba. Ai tunda aka yi halittar Allah, abin da yasa ya ce Larabawa, tunda aka ce Larabawa ai magana ta ƙare. Saboda wannan yaran Allah ya zaɓa, ya fifita shi, ya kambama shi, ya yarda da shi, ya turo da manzan ƙarshe, manzan da ya fi kowanne a cikin wannan yare. To ya ce ni ne mafi fasahar Larabawa. Wa inna ahlal jannati yatakallamuna bi lugati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Domin yan aljanna in mun shiga aljanna, general language da za mu harshe da za mu magana da shi shine Larabci. Babban yare shine Larabci, shine yaren yan aljanna. Ko mutum bai iya Larabci ba, inda ya shiga aljanna to zai iya. Ballantana ma kuma za ma ka iya a tun a duniya din. Ta'al izhab dai, ijlis, qum, takallam, kul, duk ka iya wannan ai. Saboda haka mutanen aljanna da Larabci suke magana, shine yaren manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce kai malam bari dai ka ji, wala nadhkur laka, bari dai mu ambata ma, ko wala nadhkur laka, bari mu ambata maka jumlatan, wani dan kaɗan a cikin kaɗan, min kalamihi sallallahu alaihi wasallam, daga irin maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, aljami'i li khairi dunya. Maganan nan ta sayyidina Rasulullahi wadda in dai ka ji ta ka aikata ta zaka samu alkhairin duniya wal akhirati da alkhairin lahira. Allah ya sada mu da alkhairin duniya da lahira. Alfarmar sayyidina Rasulullahi muna cikin alkhairin duniya da lahira. Duk mutumin da ya girmama sayyidina Rasulullahi wallahi ya gama samun alkhairin duniya da lahira. Allah ya da tabbatar mana da alkhairin duniya da lahira. Bari ka ji qala alaihi salatu wassalam, za a fara magana kowace ɗaya, kai mai saurare mai ji na a duk inda kake, da yanzu da kuma nan gaba. Duk kowace magana ɗaya ta manzan Allah littattafai za ka ci kasa har ka bar duniya ba gama ƙure ta ba. Shine wato aka ba shi jawami'ul kalim, mafi tattara kalmomi. Ka ji kalmar manzan Allah, almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Har yanzu malamai nutso suke akan wannan kalmar ta manzan Allah. Sahabban manzan Allah musamman sai na Anas ya ce babu ran da manzan Allah ya taɓa maganar da muka kwan farin ciki, muka tabbata cikin farin ciki irin wannan kalmar. Haka sai na Anas ya ce, kadimin manzan Allah ne shekara 10, amma ya ce da manzan Allah ya faɗi wannan kalmar, almar'u ma'a man ahabba, cewar wane ya zo ya ce da manzan Allah yi mun addu'a sa na aljanna, annabi ya ce ya baka. Wane ya zo ya ce ya Rasulullah yi mun addu'a a sa na aljanna, ya ce na baka. Duk ta bayu. To amma kalmar da ta sha kundum, almar'u ma'a man ahabba, mutum fa yana tare da wanda yake so. Yanzu ai mu musu manzo Allah ne, uhibbuka hubban la yukayyifu amruhu wa kullu allazi hawaka aw man yuhaddisu ala fashadu anni uhibbu Muhammadan wa abghabu kufranan kanarin talabu. Matukar kana son manzon Allah, kana tare da manzon Allah. A yanzu muna tare da manzon Allah, zaman sa muke, maulidin sa muke, tattaunawa muke akan rayuwarsa, akan halayyarsa, akan abin da ya shafe shi. To wannan hadisi iya nan za mu tsaya, amma ka je kai ta sharhi. Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Kalmar manzon Allah kenan. Ga wata, wa qala alayhi salatu wassalam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce as-sa'idu man wu'iza bi ghairihi, mai arziki wanda ya shafa wa kansa ruwa, wanda ya wadatu, wanda aka yi masa wa'azi da waninsa. Kamar yadda Bahaushe yake cewa in ka ga gemu dan wanka ya kama wuta, shafa wa naka ruwa. Ko kuma ganin buzu a masallaci ya isa tunkiya tsoron Allah. Tunkiya tana tafiya ta ga buzu a masallaci, sai ta san yar uwarta ce dai aka yanka aka fede aka ajiye buzunta. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ajiye magana kurin, wato mai arziki wanda aka yi masa wa'azi da waninsa. Abinda duk kaga ya samu waninka na alkhairi ka aikata, to ka tabbata mai arziki. Abinda kaga wani abu na sharri wani ya aikata, sharri ya same shi, in kana da hankali kada ka yi. Allah ya saka shi Tijan dan Usmanu da alhairi.
Amin.
A gurin wa'azinsa yana kawo hikayoyi na kaifafa zukata, wanda ba hadisai ba ne, ba alqur'ani ba ne, amma hikayoyi ne. Kuma alqur'ani ya zo da irin waɗannan hikayoyi. Ma'ana a ba mutane labari da misalai dan a jawo hankali, dan ɗan adam yana son buga misali. To saboda haka Shehu Tijjani bin Usman yake cewa a cikin littattafan masu hikima akwai an rubuta cewa an fita farauta tsakanin zaki da kura da kuma dila. Shi zaki da shine sarkin daji, shi ko dila shine malamin daji, sarkin dabara. Ita kuma kura kowa riga ya santa, manyan nama ce. To da aka fita farauta su uku, sai aka kama jakin dawa da barewa da zomo. Mun sha karanta wannan, amma tun da Shehu Tijjani bin Usman yana yawan maimaita ta, sai mun maimaita ta.
Saboda haka da aka kama waɗannan abubuwa guda uku, sai zaki ya ce da kura, to ke sai ki raba mana abin da aka samu. Kura sai ta ce, ranka ya daɗe, jakin daji naka ne yayi, barewa kuma ni tawa ce, shi kuma dila sai a bashi zomo. Zaki ashe ya yi fishi, da ya fishi ya ja da baya, ja da baya, ja da baya, da ki kura ya sama da ita, sai ya jefa da ita matacciya, sai ta mutu. Sai ya kalli dila sai ya ce, to kai kuma raba. Da yake malam ne shi dila, sai ce, ranka ya daɗe, ai kura bata san wannan masalar ba kwata kwata, bata fahimci masalar ba, ai jahila ce, bata fahimta ba. Ai jakin daji na karin kumallon ka ne, barewa a ɗan ci abincin rana, zomo kuma a ɗan yi haƙuri da shi da dare. Yace to na ka samu wannan ilimi? Ya ce abin da ya samu kura, a nan na sami ilimin. Shine wato ɗan adam, kaga wannan hadisin yana fada faɗi, gudu dama tsayawa dama, faɗan da ya fi ƙarfinka ka mai da shi wasa, duk za ka shigar da shi cikin irin waɗannan abubuwa. Ka auna abu, za ka iya ɗauka ko ba za ka iya ɗauka ba, za ka iya tinkararsa ko ba za ka. Akwai inda za a ce ka tafi, ka ce ba gudu ba ja da baya, amma akwai inda ba sai an ce ka tafi ba, za ka taka a guje, ba sai ma magana ba. Sayyidu man wa'iza bi gairihi, za mu wuce haka, amma ba don wai an gama kwalkwalo ko kalato ko zakulo abin da yake cikin ma'anar magana ta sai na Rasulullahi ba. Ka ji wata magana ta azanci ta manzon Allah, sai ya ce niyyatul mar'i khairun min amali, ko niyyatul mu'mini khairun min amalihi. A wani kauli, niyyar mumini ta fi aikinsa. Kai niyyar abu ta fi aiki, kamar yaya? To farko dai idan mutum ya shiga aljanna yana niyyar aikin alhairi, to Allah zai bashi zaman aljanna dindindin. Inda aiki ne yake zama da mutum cikin aljanna, a ce kuɗin haya ake bayarwa a aljanna, shekarar ka nawa a duniya? Wani ibadar sama takamaimiya ta kai ta shekara 20, wani ma ba ta kai ta shekara 10 ba, tsantsatsiyar ibada. Amma idan mutum shiga aljanna sai aka ce khalidina fiha abadan. To da me suke zaunawa? Da niyya. Saboda niyyar su a cikin musulunci ba niyya suke dan fita ba. To saboda haka niyyar su ta zaunar da su. Niyyatul mu'mini khairun min amalihi, niyyar mu'mini ta fi aikin zama alhairi. A nan ba can aka yi mutum da ya yi niyyar aikin alhairi sai ya shantake ce ba zai yi ba, a'a, wato niyyarsa kullum alhairi, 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 to sai ya tabbata a cikin alhairi. In dai mun buga misali da zaman aljanna, domin ba aikin ne yake zaune da mutane a cikin aljanna ba. To manzo Allah ya faɗi wannan. Bari ka ji wata fasaha ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alharbu khudu'a, yaƙi dan dabara ne. Shi yaƙi da dabara ake tsara shi, da dabara ake tsara yaƙi. Wato wasu suna fassarawa yaƙi ɗan zamba. To kalmar zamba ba za ta yiwu a fassara ta da wannan kalma ta sayyidina Rasulullahi ba. Ma'ana yaƙi ɗan dabara ne, yaƙi na gaba da gaba don ɗaga kalmar Allah, ko kuma ma yaƙi na rayuwa ɗin gaba ɗayan rayuwa in ka ɗauke ta yaƙi ce. Harkar kasuwancinka, harkar yaɗa addininka, harkar ciyar da kanka gaba, dabara ce rayuwa. Wanda ba shi da dabara a rayuwa, babu yadda za a yi tsina na wani abu na ci gaban rayuwa, za yadda za a yi tsina na wani abu. Saboda haka yaƙi ɗan dabara ne, kuma yaƙin ma na asalin shi ma da dabara ake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in zai tura yaƙi, ya san kwamandan da zai ɗauka, ya san maharban kibiya, ya san ƴan ƙasa, ya san mahaya raƙuma, ya san mahaya dawakai, ya san mahaya alfadarai, ya san waɗanda suke riƙe da ainihin wato makamai a hannunsu. Sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya riga ya tsara, ya ce su wani ku tsaya a guri kaza, ko kun samu nasara ko an samu nasara a kanku, kada ku bar guri kaza. Haka idan an samo ganima, ya san waɗanda zai kalla ya ba su dukiya, ya san waɗanda zai ba abinci, ya san waɗanda zai ba ababen hawa. In za a nemi taimako, ya san gurin waɗanda zai tura ya ce ana neman taimako. Duka manzon Allah yana kula da wannan. Kuma idan an tsara wannan a cikin addini da rayuwa, za a ga ci gaba. Alharbu khudu'a, haka za a takaita akan ta ita ma. Alharbu khudu'a, alharbu khudu'a, yaƙi ɗan dabara ne. Bari ka ji wata kalma ta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin kalmominsa cewa laisa shadidu man ghalaba nasa, innama shadidu man ghalaba nafsahu. A gurin mu ba mai ƙarfi ba ne da an yi rigima zai daga mutane buga da ƙasa. Wannan ba shine mai ƙarfi ba. Mai ƙarfi wanda ya rinjayi zuciyarsa, wanda ya kada son zuciyarsa, shine mai ƙarfi. Dan ka kakka da mutane ko ka yaki mutane kuma shaidan ya kada ka, ai baka zama mai ƙarfi ba. Shine laysa shadidu man ghalaba nasa.
Mai ƙarfi a gurinmu ba shine wanda ya rinjaye mutane kakka da su ba. Inna mashadidu man galaba nafsahu. Wani hadisi ya ce indal ghadabi, mutumin da ya rinjaye zuciyarsa a lokacin fushi. Bari ka ji wata kalma ta sayyidina Rasulullahi. Wato kaga wancan wannan hadisi ma ya kamata a kalli wani abu. Ai akwai dan uwansa da yake cewa raja'ana min al-jihadil asgari ila al-jihadil akbari. An gane ko? Mun dawo daga ƙaramin yaƙi, za mu tafi zuwa babban yaƙi. Sahabbai sun fita wannan yaƙi, an ji musu rauni, wasu an musu shahada, amma an ce wannan yaƙin ƙaramin yaƙi ne, to amma za ta babba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce babban yaƙi, sahabbai hankalinsu ya tashi. To wanne ne babban yaƙi? Ya ce yaƙi da zuciya, yaƙi da son zuciya shine babban yaƙi. Amma yaƙi da takobi ƙaramin yaƙi ne. Wala Allah mutum ya je yaƙin ba dan Allah ba, shi ma ya mutu mai ridda. Amma yaƙi da zuciya shine babban yaƙi. To duka wannan laisa shadidu man ghalaba nasa, inna mashadidu man ghalaba nafsahu, yana cikin wannan, yana cikin wannan, yana cikin wannan. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ga faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake cewa laisal khabaru kal mu'ayanati, laisal khabaru kal mu'ayanati, gani ya kori ji, inji manzon Allah. Gani ya kori ji. Annabi Musa alaihi salam lokacin da suke ganawa da Allah, da ya bar mutanensa ya sauri, wa ma ajalaka an qawmika ya Musa, qala hum ulai ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Allah yake tambaya Annabi Musa, ya yasa ka zo da sauri? Sai ya ce ya Allah, na zo da sauri ne dan ka yarda da ni, na baro mutane na a baya. Sai ainihin wato Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa to ai mu mun jarrabi bani Isra'ila, Musa Samiri ma ya halakar da su. Shin Annabi Musa bai yarda da magana Allah ba? Ya yarda da magana Allah, amma yana zuwa yana ganin wannan kafiran haliyan ganin ido, kawai sai ya watsar da alluna ma, sai ya watsar da alluna, sai ya watsar da alluna. Saboda me? Saboda ya ga kafircin da idansa. Amma can labari Allah ya bashi, gashi ko ya gaskata Allah, ya yarda da Allah, amma da ya zo ya ga ganin ido sai ya watsar da alluna. Kaga laisal kabar kalmu ayanati, gani ya kori ji, gani ya kori ji. Shine abin da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake faɗa ana. Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a cikin kalmominsa na fasaha a rayuwarsa, sai ya ce ne albala'u muwakkalun bil mantiki, bala'i jawo shi ake, bala'i jawo shi ake. Allah ya sa mu iya bakin mu. Wato sai wannan hadisin dan uwansa, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗa alkhairi ko ya shiru. Akwai abin da ake kira gayyatau. Mutum kawai ya ga ka ɗauki wani abu ce kan nan zai faɗo, kan nan zai faɗo, dandanan sai ka ja faɗo shi, daman na faɗa, to shi ya jawo wannan. Jama'a za a shiga cikin bala'o'i nan gaba, to su suke jawo wa Allah ya kare mu. Shi sa in mutum zai faɗa magana ya faɗa alheri. Shi sa iyayenmu magabata ko canji ka tambaye su, idan wannan canjin baya tare da su ce da sauƙi, amma ba sa son su kirawo kalmar babu, ba sa kirawo kalmar babu. Da yawa yanzu abin da yake cutar da al'umma, mutane su zauna su dinga gayyato bala'i da bakinsu, annabi ya hana. Mutane su zauna su dinga gayyato musiba, su gayyato yunwa, su gayyato rashin zaman lafiya, da baki ake gayyatowa. Duk wasu abubuwa da kake gani gayyato su ake. Ko wannan tashi hankalin da ya ga ana so a tayar a Najeriya, gayyato su fa ake yi. Ai za a yi kaza nan gaba, ai annabi ya hana ka dinga gayyato bala'i. Wannan hadisin a cikin wannan kalmar take, za a iya littafi akan wannan kalmar. Albala'u muwakkalun bil mantiqi. Ko ƴaƴanka ne, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka, ba tsinuwa ba. In kai tsinuwa za ta koma. Wata mace a zamanin manzon Allah tana kan raƙuma, ana tafiya tare da manzon Allah, da za a wuce ta za a yi mata nisa, raƙuma ta bata da sauri. Manzon Allah ya faɗi wannan a cikin hadisi. Saboda haka wannan raƙuma, sai wannan baiwar Allah ta ga za a yi mata nisa, sai take dukan raƙumar ta, sai ta tsine wa raƙumar. Sai manzo Allah ya ce to ai nesa da wannan raƙumar, ba za ta shiga cikin raƙuma ba, saboda wannan raƙumar an tsine mata, me ita ta tsine mata, in ta shiga cikin raƙuma 1000 za ta lalata su, saboda ita waccan me ita ta tsine mata. To yaya mutum ya tsine wa abun hawansa, ya mutum ya tsine wa gidansa, ya mutum ya tsine wa 'ya'yansa, ya mutum ya tsine wa jagororinsa, ya wani tsine wa ƙasarsa, kace kuma za a zauna lafiya? Ai duk wasu bala'o'in dama Allah ya ce duk abin da ya zo fa ma kasabar aidikum wa yafu an kasir. Da yawa bala'o'i ku kuke jawo su.
Saboda kaga sai an samu tarbiyya islamiyya, tarbiyya muhammadiyya, za a zauna lafiya. Wannan fa shine maulidi. Kar mai sauraro ya manta, wannan taskar maulidi kake saurara daga Zawiyar Tudun Wada. Manzo Allah ne ya ce wannan albala'u muwakkalun bil mandigi, bala'i da baki ake jawo shi, shine fasarar wannan kalma. To jama'a, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu cikin alhairi, mu dawo mu cikin alhairi, ya mana arziki da wamamme alfarmar sayyidina Rasulullahi. In kana da 'ya'ya ko mataye ko almajirai ko wasu mutane, ka yi ƙoƙari ka ainihin wato ɗora su akan kullum fatan alhairi kake musu. Idan ka ne wa mutane fatan alhairi, sai alhairi ya same su. Amma in kai musu fatan bala'i, to bala'i ne zai same su. Shine wannan kalma ta sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya bar mu cikin alhairi.
Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin fasahar zancensa sai ya ce alhaya'u khairun kulluhu. Duk kunya alhairi ce. Kunya alhairi ce. Wato alhaya'u wal imanu qurina, ko innal haya'a wal imanu qurina, idza rufi'a ahaduhuma rufi'a al-akhar. Allah ya ba mu kunya. Annabi ya fi kowa kunya. Yana daga cikin fasahar manzan Allah. Yau ba a cikin fasaha ake.
Na'am.
Fasaha muhammadiyya ake. A cikin fasahar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ake. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce al-yaminul fajiratu tad'u diyara balaqi'a. Wato rantsuwa, wato rantsuwa ga wato rantsuwa wadda ake yin ta akan ƙarya tana barin gida ya zama rugujajjen gida, ya zama rusasshe, ma'ana tana barin mutum babu albarka. Duk mutumin da zai dinga rantsewa, ba a son mutum ya dinga yawan rantsuwa. La ta halafan illa iza fayyatta alal mashi'ati mata halabta. Kar ka rantse sai ka ce insha Allah. Kada a kasuwanci da an yi motsi ka rantse, da an yi motsi ka rantse, da an yi motsi ka rantse. Kar kai haka. Manzo Allah ya hana wannan rantsuwa akan ƙarya tana barin gida ruguzajje, ma'ana tana barin mai wannan rantsuwar ba shi da alhairi, ba shi da albarka. Allah ya kare mu.
Amin.
Shine ai tatarku diyara haraban, tana barin gida rusasshe, ma'ana tana barin mutum ba alhairi ba albarka. A ce ai rantsuwa ce ta kama shi. Shi sa mutum idan yayi wani abu ana shakku, ana shakku, sai zuwa ce aje ai rantsuwa a kotu. Idan mutum zai rantsuwa ce kaffa ka kuskura ka rantse akan ƙarya. A ɗauko alƙur'ani a rataya masa. Shi alƙur'anin dan girmamawa ne, amma babban rantsuwa dan Allah ake rantsuwa. Man kana halifan falyuhalib billahi aw liyasmut. Wanda ya zamana mai rantsuwa ne to ya rantse da Allah ko kuma ya shiru. In ka ja mutum an ce an rataya masa alƙur'ani, ana so a nuna masa girman littafin da iya yadda da shi ne, sai ya rantse da shi. Ina fata a fahimci wannan. To saboda haka kada mutane su shagalta cikin yawan rantse-rantse. Kuma rantse-rantse kamar yadda Alkur'ani nuna mana a cikin suratul munafiqin, ai alama ce ya halifuna billahi ma qalu. Kamar yadda suratul tauba ta kawo wannan karatu cikin suratul tauba ne. Suna rantsewa da Allah abin da suka faɗa na munafinci ba su faɗa haka ba, ba su faɗa haka ba. To saboda haka yawan rantsuwa tana ruguzar da ɗan adam. Allah ya kare mu. Shine al-yaminul fajiratu daw diyara balaqiya ay tatruku diyara kharaban. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin fasaharsa ya ce sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane mai musu hidima. Duk lokacin da shugaba ka kula cewar so yake a tara ya kwashi, so yake ya gana bagas ya zo ya kankanau, to ba shugaba ba ne, bai cancanta ba. Abubuwan da yake wakana kenan a yanzu a addini, a rayuwa, a mu'amala da mutane, kowa ya fi so ka dora shi akan shine shugaba ko a addini, yana jiran ta faɗi ga sassa, to nan bai cancanci shugabanci ba, bai cancanci shugabanci ba. Saboda haka wanzu Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana wannan, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sayyidul qaumi khadimuhum, shugaban mutane wanda bai ke musu hidima, ya koya musu addini, ya koya musu komai na rayuwa, ya ɗora su akan gaskiya, to nan shi ake kira sayyidu. Amma idan ya zama ba haka ba ne, kawai an sa rigar malinta ko limanta ko shehanta ko mukaddamanta ko wani abu na mukami, amma jira ake a ga sadaka a daka mata wawa, a ga hadiya a daka mata wawa, a ga wani abu a zo a yi babbakiya. To wannan me yin haka, ko kana ganin sa shugaba, ba sunansa shugaba ba a gurin malala. A gurin malala ba shugaba ba ne. Shugaba dai wanda yake hidimtawa al'umma. In ji ban manzan Allah, wannan fa maganar mai faɗi ce ita ma. Sayyidul qaumi kadimu, Ai shugabannin bayan in sun samu kujerar shugabanci zuwa ake ana musu jaje, to Allah ya riƙa, Allah ya kiyaye ka, Allah ya tsare ka daga bala'in shugabanci, muna taya ka jaje, Allah ya sa yanda ka hau lafiya, Allah ya baka ikon saukewa. Amma yanzu fa zuwa ake murna, sai kai, sai kai, sai kai. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi bayani, bayanin da babu wanda zai tashe shi, saboda bayani ne daga Rabbul Izzati, tunda wa ma yantiqu anil hawa. Bari ka ji fasaha ta sayyidina Rasulullahi. Manzo Allah ya faɗa a cikin fasaharsa ya ce as-sihhatu wal faragu ni'matan. As-sihhatu, kaga mutum a bashi lafiya, wal farag, a bashi damar yin aiki, ni'mata ne, ni'imomi ne guda biyu. Mutum baya gane arzikin lafiya sai ran da ya shiga rashin lafiyar wannan ɓangaren, sai gane ashe ni'ima ce. Mutum ba zai gane ni'imar ido ba sai ya kama ciwon ido, ko ba shi da idon ma. Ba zai gane lafiya ba sai ba shi da lafiya. Sai ce wal farag, da kuma damar yi. Ma'ana duk lokacin da ka samu damar yin wani abu, to kai amfani da wannan dama. Shi sa nake amfani da dama ta social media kafin wani uzuri ya zo ko in mutu. A dama ta nake aiki yanzu nan, dama ta nake aiki da ita. In yaɗa karatu a Facebook, in yaɗa karatu a WhatsApp, in yaɗa a YouTube, in je da kafata, in je a rediyo, in je a talabijin in ta samu, duk dandalai mu isar da saƙon manzo Allah. Asihatu wal faragu ni'matan. Malam, kai amfani da damar ka, in ka yadda ta wuce ba za ta dawo ba. Annabi ne ya gaya mana wannan. Duk lokacin da kaga wani abu na ainihin damar ka, kai amfani da ita. Duk lokacin da kaga amfani abin da za ka yi amfani da damar ka, ka yi amfani da damar ka. La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Mun gode ya Rasulullahi. A cikin irin wannan ake samun ilimi na gagarar zaman duniya kuma ballantana lahira, da faɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wata fasaha ta manzan Allah, ya ce ista'inu alal hajati bil kitman fa inna kulli zi ni'matin masudun. Ku nemi biyan bukatu a ɓoye. Duk lokacin da kake neman buƙatar ka ta biya, ka fara neman biyan wannan buƙatar a ɓoye, ka miƙa da addu'a, saboda duk wani ma'abocin ni'ima to zai samu hassada, in ji manzan Allah. In dai ni'ima ce, komai kankantar ta, to kana da mahassada, ka sani. In ma baka sani ba, daga yau ka sani. Komai kankantar ni'ima, mai ita hassada ake masa. To balantana ni'ima a ganka akan kujera ta isar da saƙon sayyidina Rasulullahi. Ballantana a ganka ni'ima irin ta samun duniya, cewar in da ka fito duniya za ka samu. To kaga sai ka yi hankali, Annabi ya gaya maka. Ko wani abu za ka fara na cinikayya a koyi, ka yi a koyi tukuna. Ko aure za ka fara nema, ka yi sakarar tukuna, sai ya yi ƙarfi. Wani ma kar ka gaya masa, sai dai ka bashi aibi. Ina gaya maka, wani ma a lamarin aure wallahi kada ka, makiyinka ne, mahasadi ne. Kawai daga ganin yarinya kana so ka je ka yi iyayenta magana, ka je ka fara gaya wani, kafin ka je ya raka ya zagaya ya ce kar a baka. To irin wannan in ka fahimci mugun ɓoye ne, ran da ya rage aibin ma ka bari sai ana gobe.
No.
Ce ga aibi wallahi ya ina a matsayina a gurin ga ya haƙuri abokina, ya ba shi haƙuri kawai. Ka nema a ɓoye. Ko wani fegi za ka saya, ko wani gida za ka saya, ko wata mota za ka saya, ko wata rumfa za ka saya, wani makiyinka ne da ya ji labari zai bata. In bai bata ta fili ba, zai je bi dare ga Allah. Shi kuma Allah amsa roƙo yake yi a kware da gaske, sai ya bashi nasara akan ka. To kai ya ɓoye, a wani a ce kai ka sai guri kaza tun yaushe aka ai abin da ya zo dai ka san abin da Allah ya kuma shi, sai ka ce abin da Allah ya haka yi. To Annabi ya koya ma jama'a. Kaga wannan abu fa mai faɗi ne wannan kalmar, musamman a rayuwar mu ta yanzu. Ba wanda ya jahilci hasadar da muke ciki a yanzu, da kiyayya da taɗiya. Shi yasa manzo Allah ya ce ka nemi biyan bukatu a ɓoye, fa inna kulli zi ni'matin, domin duk ma'abocin ni'ima komai kankantar ta, mahsudun. Duk wanda ake wani aka yi zama ma'abocin ni'ima ne, mahsudun, to ne masa ainihin hasada. Duk ma'abocin ni'ima ane masa hasada. Allah ya raba mu da mahasada. Su ko annabawa su ne kololuwar waɗanda suka game da mahasada. Min sharri hasidin idza hasada. Allah ya raba mu da hasada, alfarmar sayyidina Rasulullah. Bari ka ji daga cikin fasahar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama har yanzu. Manzan Allah ya ce man ghashana falaysa minna, wanda diye mana algus to ba koyewan mu bace. Ba wai Annabi ya kafartar da shi ba ne ko ya kore shi daga musulunci.
A'a, wanda ya kawo algus a cikin addini ko a kasuwanci ko a wani abu, yayi almundahana, yayi rufa-rufa, to wannan ba shi daga cikin koyarwanmu, in ji Sayyidina Rasulullahi. Mana gashana kenan. Kaga wannan ma faɗan magana ce, ɗan kasuwa zai shiga. Eh, ɗan kasuwa zai shiga, wanda zai cuwa-cuwa a cikin addini da sunan ci da addini. Shi ko ci da addini ga hanyoyi nan da yawa. Wani da Allah zai zo ya cuce ka, ya ce ma Allah Allah Allah, kuma ƙarya yake. Wani da manzan Allah zai shigo maka, manzan Allah, manzan Allah, manzan Allah, ya tada buyaki, tada ƙura, kuma ƙarya yake. Sai daga baya a gano maƙaryaci ne. Wani sai fake ma ɗariƙa Tijaniya yake, kuma ƙarya yake. Wani fake ma faila yake, kuma ƙarya yake. Wani fake ma sunna yake, kuma ƙarya yake. Sai daga baya in gumute gumute asiri ya tono. Duk mun ga irin waɗannan abubuwa, duk algus ne. Allah ya raba mu da haka dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Yana daga cikin fasahar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato fasahatul muhammadiyya kenan, alfasahatul muhammadiyyatu, fasaha muhammadiyya. Annabi ya ce adalu alal khairi kafa'ili, duk wanda ya ɗora mutane akan alhairi to kamar ya aikata ne. In dai ka yi wa mutane sanadin su yi gaskiya, to in sun yi gaskiya kana da lada. In kai wa mutane sanadin su yi aikin alhairi komai kankantarsa, to kana da percentage. Kuma percentage din ba fatan fasan za a baka ba, gwargwadon yadda suka samu za a baka. 50-50 ake samu. In dai mutum ya aikin alhairi a dalilin wa'azinka, to abin da ya samu shi zaka samu. In almajiranka biyu, to kaga idan suka je suka yi aikin alhairi suka samu 100 100, kai nawa zaka samu? 200 zaka samu kana kwance akan gado. Da Allah jama'a, mai yafi koyarwa riba? Ai babu. Shine addallu ala khairi kafa'ili. Shine malamai suka ce to ai ɗaya ɓangaren addallu ala sharri kafa'ili, shi ma wanda ya nuna sharrin alhairi, wanda ya nuna aikin sharri, kuma wanda ya nuna wato aikin sharri, to shi ma kamar ya aikata ne. Saboda haka mutane su san me za su kafa a al'umma. Duk mutumin da ya rura wutar fitina, yanzu ba abin da yake cikin Najeriya kenan ba, tunanin ana so a rura wutar fitina, to fa musulmi ya ta kansa. Wallahi inda gudunmawarka da sa hannunka aka rura wutar fitina, aka kashe wani, ko aka ƙone dukiyar wani, ko aka tada hankalin wani, duk bala'in da ya afku inda zai game Najeriya, to wanda ya fara kunna wannan fitinar yana da adadin kwatankwacin yawan waɗanda suka fitar da wannan fitina. To haka shi ma kuma alhairin yake. Yanzu shi sa wannan zaman namu, kasan yawon da zai ji? Ai baka san yawon da zai ji ba. To annabi ya ba mu wannan hanya, ya ba mu wannan ka'ida. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi mai ban mamaki, yana cewa kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Ni fa al'umma ta gaba ɗayan su yan aljanna ne sai wanda ya ki shiga. Wannan abu ya ba sahabbai mamaki. Aka ce wa man ya aba ya rasulullah, waye zai ki shiga aljanna ya manzo Allah? Yace mana da'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Wanda ya bi ni ya shiga aljanna, wanda ko ya kememe to ya ki kenan. Saboda haka manzo Allah ya ce aikin alhairi, alhairi, alhairi. Allah ya tabbatar da mu cikin tabbatar da aikin alhairi. Bari ka ji fasaha ta Muhammadiyya, manzon Allah kenan. Yace zurgibban tazadad hubban, kai ziyara jifa jifa zaka ƙara soyayya. Kada ka je kana bakunta a guri tun ana mararinka zuwa daina mararinka. Dama ita dai bakunta manzo Allah ya tsara ta kwana 3 ne. In ka je gurin mutum, hidimarka, ciyarwar, shayarwar, baka gurin kwana kwana 3. In kai kwana 1, kwana 2, kwana 3, to daga nan wanda ya sauke ka zai ce malam ga hanyar kasuwa. Kar ka zo kawai mutum ya dan kama ya yi kiwon yan zakarun gidan gonarsa kamar guda 3. Ranar farko ya yanke ma da kwalan zakara, ka cinye, kana ka samu gurin zama. Washe gari sake yanke ma ɗaya zakaran, washe gari sake yanke ma ɗaya, kana nufin kamar ka zo gurin zama. Kwana na 3 ya ce malam ina za a je ne? Zama aka zo? To a nemi shago a kama haya, ga hanyar kasuwa nan. In an faɗa haka ba a muzanta bako ba, saboda kada mutane su zama cima zaune, mura'atin shari'a kenan. Don wani in ya san ya zo ya bakunce ka, zaka dinga masa wannan hidima a ƙuru, to zai zo zai wata 3, sai zo ma wata 3 sai ya karya kai ya tafi. To musulunci yana kallon irin wannan. Shine zurgibban, kai ziyara jifa jifa, tazadadu hubban, zaka ƙara soyayya. Amma in ya zama na kullun zaka yi, to al'amarin zai zama wato soyayya tana yin ƙasa ƙasa.
Ina gani a nan za mu kwana a cikin wannan fasaha ta Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan taska ta maulidin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka faɗa, tana zuwa muku daga wannan zawiya insha Allah. Sannan muna daɗa faɗakar da 'yan uwa masoya manzo Allah, musamman waɗanda ake cikin marka-markar maulidi a yanzu, ko ba haka ba? Maulidi yana da kyau ya zama mun daɗa modernizing ɗin tsarin maulidi. Kullum mu daɗa tsara maulidi don mu fita haƙƙin su masu saurare da mahadarta. Muna faɗar lambobin wayanmu ne kullum, wallahi ba don mun iya ba, ba don mun fi kowa fahimta ba ne. A'a, wani abu ne wanda zai iya zama maslaha. Yanzu misali, idan malamai sun taru a gurin maulidai, kamata ya kamar yadda muke faɗa kullum, shi mai gabatarwa, ko ba haka ba, idan ya ga malamai sun cunkushe, sai ya ce jama'a malamai, ku yi mana afuwa, iyayenmu, shehannai iyayenmu, ustazai iyayenmu, majihai iyayenmu, don Allah mun ba kowa minti kaza. Kai mai gabatarwa, kai za ka iya kirkirar wannan take ko da ba ku tsara haka ba. A samu wayayyen mai gabatarwa wanda ya san mu'amala da mutane, sai ce mun bai wa malamai minti 5 5 ko minti 10 10. In haka haka shi ke na yi. Ai ba zuwa zuwa za a yi a baje golin shi ba. Manzo Allah ko biliyan ka faɗi mu'jizozin baka gama ba sannan ka fara. Wanda ya faɗi ɗaya ya takaita da wanda ya faɗi biliyan, dukkaninsu ba wanda ya gama. To da yawa muna samun wasu abubuwa na wato rashin fahimtar wato mu'amala da mutane. Kaga kawai mai gabatarwa ya miƙa malami, shi kuma da ya ga ana girge da kai ko ana hauka tafi, sai ya tayye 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 ki saki. Wannan ba daidai ba ne. Ina fata bai wannan. Idan babu mutane, babu malamai masu jawabi, idan babu malamai masu jawabi, to wannan ka ba malami in ma kwana zai kwan. In daga bayan sallar isha zai zo ita faɗa, ita faɗa, ita faɗa har bakin sai daɗe, amma dai ba zai gama ba. Amma da yawa ana samun irin wannan wato abubuwa na rashin fahimta. Kai mai gabatarwa, in ka ji ni ko za ka ji ni nan gaba, aka baka gabatarwa a gurin maulidi, da ka ga malamai sun yi jingim da madahai, kawai ka ƙirƙiri mintoci takaitattu ka ba su. In ina gurin, in na zo ce ne in yi minti 3, ga aiki da gamawa. Wannan kenan ko? Sannan magana ta gaba, mu akwai waɗanda suke zuwa kafin su tsayar da maulidi su ce garan da za su yi maulidi kaza, ce minti nawa kuke so ya muku? Wani ce awa 1. Idan na ba mutum wannan awa 1, watakila samu maulidai 10 a ranar, ko ƙasa da haka ko sama da haka. Sai na fara zuwa gurin wani, in na ga lokacin wannan maulidin da ni na sa lokaci da kaina, sai in je in zauna a can ba karya wancan lokaci. A ba ma sa ba mutane lokaci, mu ba ma African time, ba ma African time. Na fata bai wannan. Idan lokacin mu ya zo kawai sai mu tafi. Wani Allah mai jawabi ya ga kaman ko fushi aka yi, wallahi ba fushi muka yi ba, mu ba ma fushi a da'irar maulidi, ba ruwanmu. Amma in lokacin mu ya zo na can, sai mu ce Allah sanya alhairi, ai dai mun zo. Wala Allah laifin na mai gabatarwa ne, shine bai tsara yadda zai gabatar ba. Na fata fahimci wannan. Kaga akwai maulidan da ake zuwa irin wannan tana afkuwa. Idan muka zo ga alkawari an yi wasu, shikenan, kai Allah sanya alhairi, dama shi kake nema. Yawa, wannan shine a taƙaice abin da ya kamata wato masu tsara maulidi sai kasance a cikin kiyaye lokaci. Sannan masu da'awar sharibtaka, sharibtakan nan a gurin maulidi, kowa sai ka ji an ce sharu ne, da wanda yake da nasaba da wanda ba shi da nasaba. Wai neman girman na meye ne? Me ne neman girman nan? Masu da'awar sharabtakan nan fa sun yi buyagi a Kanon nan, sun yi shura da sharabtaka, yanzu duk ƙaryarsu tana karewa ɗaya bayan ɗaya. One by one ƙaryar kowa take karewa. A gane mutum madamfari ne, maƙaryaci ne, ɗan yaudara ne, kuma da sunan shi jinin manzon Allah ne. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya kare mu. Duk wani abu da zai kasance a dalilin irin wannan mun sau hanya, Allah kada ya kai mu gurin, Allah kada ya kai mu wannan mukami, Allah kada ya kai mu wannan mukami. Ya zamana Allah ya azurta mu da ikhlasi. Babu wani abu mai riba mai sirri irin ikhlasi dan Allah. Ba wai muna wannan abu ne wato cin dare ɗaya kumburin ciki ba. So ake kai riƙe niyya dan Allah, nan da shekara ɗaruruwa aikin alherin da kai yana nan. Ba sai jama'a sun zo sun bi ka ba suna cikin tafiya su gane kai makaryaci ne. Yanzu irin abin da yake afkuwa haliyan a 'yan kwanakin nan, Ga wani wanda ya yi da'awar irin waɗannan abubuwa aka gano cewa mayaudari ne, ɗan damfara ne, ina riba? Kaga mutum ai ya yi karkon kifi, ai gara baka fito ba, ai da muguwar rawa gara kin tashi. Mutum ya fito da sunan addini yana ƙarya, da sunan manzo Allah mutum ya dinga ƙarya, da sunan kuma dama irin wannan galibinsu sun yi ƙiyayya ne ga bayin Allah. Wai a tunaninsu hasken da bayin Allah suka samu yake wanzuwa kaman irin ta ci barkata. A ma kana lillahi dama wata sala wa ma kana li ghairillahi in qata'a. Duk abin da yake dan Allah da wamamme ne. To Allah mun miƙa lamarin mu Allah, duk abin da zai zamana akwai wato abin da yake ba gaskiya ba cikin lamarin mu, Allah kai mana maganin sa. Allah kar ka sa son zuciya ya ɗauki hankalin mu dan wai tara abin duniya. Tara abin duniya ya sa ka dinga share ƙarya. Allah ya raba mu da ita. Dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda watakila wata nukuda bai gane ba ko yake neman wata shawara ko mu ya ba mu wata shawara an yaji abin da mu mun yi kuskure, to mu masu kuskure ne, ya ba mu shawara ta kan lambar 070 36 23 27 21. Kuma yau ne ake maulidin gidan shehi na siriki na Shehu Malam Ino Madabo. Insha Allah muna ga yan zawiya da ma duk waɗanda suke kusa, waɗanda kuma suke nesa, su mana addu'a ta alhairi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. محمد المصطفى أولى.